Sashen Hausa na BBC a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji rikici ya ƙara tsanani a arewa maso gabashin Ukraine bayan wasu sabbin hare-haren da dakarun Rasha suka ƙaddamar a iyakoki. Daga Rasha kuwa ana shirin sauke ministan tsaron ƙasar Sergei Shoigu. A Burkina Faso, ɗaruruwan magoya bayan shugaban mulkin soja Ibrahim Traore sun yi gangami a birane biyu domin neman a tsawaita wa'adin mulkin soja. A filinmu na lafiya zinariya, masana lafiya sun yi ƙarin haske game da muhimmancin tsafta da hutawa da kuma cin abinci mai gina jiki a lokutan da mata suke al'ada.
Ga waɗanda suke suna amfani da tsammani, to ya kamata a ce sanda ta ga kamar ya fara alamun jikewa, ta cire shi, ta wanke shi tsaf da kyau, so samu ta shanya shi a rana, inda dama ma a saka dutsen guga a goge su, sannan yadda za ta dinga iya ci gaba da amfani. Abin da ya shafi kamar al'ada ko na wajibi da zai fara, ai ba a kunya.
Muna kuma tafa da filinmu na lafiya zina, wato filinmu na taɓa kiɗa taɓa karatu. Amma da farko ga labaran duniya, suna na Zulaiha Abubakar. Rikici ya ƙara tsanani a arewa maso gabashin Ukraine bayan dakarun Rasha sun ƙaddamar da sabbin hare-hare a iyakoki ranar Juma'a. Gwamnan yankin Oleh Syniehubov ya ce an samu ƙaruwar harin atilari a tsakar rana. Dukan iyakokin arewacin Kharkiv na fuskantar hare-haren makiya. Kwamandan sojojin Ukraine Alexander Syrskyi ya bayyana irin rawar ganin da dakarun ƙasar suke takawa a wuraren da aka girke su a lokacin da Rasha ke ƙoƙarin mamaye yankuna.
General Syrskyi didn't comment on claims by Russia's defense ministry that its troops
Wakilin BBC ya ce Janar Syrskyi bai ce komai ba game da ikirarin da ma'aikatar tsaron Rasha ta yi cewar dakarunta sun karɓe ikon wasu ƙauyuka huɗu a Kharkiv. Amma ya tabbatar da nasarar da Rasha take samu, wadda ya bayyana a matsayin ta wucin gadi. Rahotannin da muke samu yanzu daga Rasha sun bayyana cewar ana shirin sauke ministan tsaron ƙasar Sergei Shoigu, za kuma a mayar da shi sakataren majalisar tsaro. Mr. Shoigu ya maye gurbin Nikolai Patrushev wanda ya riƙe mukamin tun shekara ta 2008. Wani jadawali da Majalisar Dattijan Rasha ta wallafa ya ce Andrei Belousov, masanin tattalin arziki wanda ke riƙe da matsayin mataimakin Firayim Minista, zai maye gurbin da ministan tsaron zai bari. Mahukuntan Rasha sun sanar da mutuwar akalla mutane takwas sakamakon zabtarewar wani gini mai hawa 10 bayan fashewar wani abu a Belgorod. Kafar yada labaran Rasha ta kara da cewa al'amarin ya faru bayan sashen wani jirgi maras matuki da aka kakkabo ya sauka a kan ginin. Mata fi zaton jirgin Rasha ne ya saki bom gabanin budewar fuka-fukansa. Rahotanni sun bayyana cewar akalla mutane 20 sun jikkata da suka hada da wasu yara ƙanana biyu.
As rescue teams try to reach people under the rubble, a large piece of the
Wakilin BBC ya ce yayin da masu aikin ceto ke ƙoƙarin tono mutane ƙarƙashin baraguzai, wani ɓangaren ginin ya faɗo a inda al'amarin ya afku. Sai dai aikin ceton na samun tsaiko saboda yawaitar gargaɗin mutane su janye jikinsu saboda harin makami mai linzami. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta buɗe sabuwar hanya don bayar da dama kayan agaji su isa arewacin Gaza tare da haɗin gwiwar Amurka. Motocin dakon kaya da dama sun bi ta yammacin Erez a wannan Lahadi ɗauke da garin alkama a madadin hukumar samar da abinci. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sake yin gargaɗin cewa harin da Isra'ila ta kai a kudancin birnin Rafa na iya zama bala'i. Ya ce har yanzu Washington bata ga wani shiri na abin da zai faru bayan yaƙin ba. Sannan yana wato fargabar Isra'ila za ta gaji 'yan ta'adda da kuma masu ɗauke da makamai daga ƙungiyar Hamas bayan kawo ƙarshen yaƙin.
Ɗaruruwan magoya bayan shugaban mulkin sojan Burkina Faso Ibrahim Traore sun yi gangami a biranen Ouagadougou da kuma Bobo Dioulasso domin neman a tsawaita wa'adin mulkin soja. A watan Satumban bara ne Kaftin Traore ya karɓe mulki a juyin mulki karo na biyu a ƙasa da shekara guda a ƙasar.
Captain Traore initially promised to return power to civilians by July.
Wakilin BBC ya ce Kaftin Traore da farko ya ɗauki alwashin mayar da mulki ga farar hula a watan Yuli. Magoya bayansa sun ce ya yi nasara a yaƙin da ƙasar take yi da ayyukan ta'addanci, sannan kuma ya inganta dogaran ƙasar da kanta. An dakatar da kafafen yada labarai da dama a ƙasar da suka hada da BBC sakamakon fidda rahoton ƙungiyar kare haƙƙin 'yan adam ta Human Rights Watch, wanda ya bankaɗa yadda sojojin suke wuce gona da iri. Bukatar sojojin su ƙara wa'adi ta zo bayan tattaunawar da ta gudana a Mali, inda aka bayar da shawarar sojoji su ƙara shekaru 5 a mulki, kuma a sanyawa jam'iyyun siyasa wasu ƙa'idoji. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Haruna Shehu Tangaza da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na taɓa kiɗi taɓa karatu tare da ni Haruna Shehu Tangaza. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon, na gayyato abokiyar aiki na Badariya Tijjani Kalarawi.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci.
Badariya, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Barka ka dai Haruna, na daɗe ban zo taɓa kiɗi ba.
An jima ba a haɗu ba.
Wallahi.
Gaskiya. To da ni da ke kowane gashi da takardu cike ɗauke da labarai, wa zai fara? Ni ko ke?
Ni zan fara.
To madalla.
Wato Haruna, labarin da zan fara da shi labari ne mai ban al'ajabi da saka farin ciki da kuma ban dariya.
To fa, a ina ne wannan labarin ya faru kuma game da mene?
Wannan lamarin da ya faru ne a Birtaniya, wato wani zobe ne da ya ɓata shekaru 54 da suka gabata.
Na'am. To fa, zoben wa?
Aka zoben aure ne na baiko.
Sai haka. Mm.
Wato ita wannan mata mai suna Marilyn Branch, shekarta 76 a duniya a yanzu, kuma tana tare da mai gidanta Peter.
Mm. A yanzu. Mm. Mm. Mm.
Wato ta rasa wannan zoben ne a lokacin da take wato baiwa shanu harawa a gona.
To.
To daga nan ne ya aka yi saɓulowa ya cire ya faɗi, a'a Allah ne dai kaɗai ya san abin da ya faru a wannan lokacin da wannan zobe ya saɓule daga hannunta.
Mm. Mm. Zoben auren nasu da shi mai gidanta Peter.
Zo yawwa, gashi nan kana ganin hoton, amma kana kallon wannan hannun kasan an sha miya tun daga shi an kwana biyu.
Ga ko shi nan na gani na tsufa ne sosai ƙwarai da gaske, an kwana biyu.
To abin da ya faru a lokacin nan da shi wannan zobe ya ɓata, ba neman da ba su yi mishi ba.
Mm, mm.
Ba neman da ba su yi mishi ba, duk inda suke tunanin za su duba sun duba sun duba ba su samu ba. Haka nan dai kawai daga baya sai ta haƙura, tana ganin cewar kawai shikenan ma kawai ta haƙura da wannan zobe, ba lallai ta ƙara ganin shi ba.
Kuma kin san yadda irin wannan zoben yake da muhimmanci ga Turawa.
Kuma dai ma Haruna, musamman ma dai a ce zoben aure ko na baiko.
Ƙwarai. Shi nake nufi a na wannan wedding ring ɗin da ake faɗa.
Yawwa, to Haruna, yadda aka yi aka samu aka gano wannan zobe shine akwai irin masu haƙar ma'adinai zinariya haka ko da su tagulla, abubuwan albarkatu dai da suke ƙasa.
Eh, duka ƙarafan nan dai duwatsu masu daraja.
Yawwa, alhamdulillah, so ita sun zo suna wannan binciken ne a wannan ainihin gonar.
Mm.
To suna dai nema haka ɗin nan, wata rana sai ta kalli wato shi wata Kate and Phillips ɗin, ta ce ni da za ki bar neman duk abubuwan da kike a gurin nan ya kasance ni kin nemo muni wannan zoben da ya fi mun komai.
Mm. Eh, haka. To fa.
To dai Allah cikin ikon shi, in gaya maka, sai ga zobe bulum, an gano zobe.
An tono bayan shekara 54.
Kai, bayan shekara 54.
Allah.
To yanzu nan ka ga dai ga ainihin hotonsu lokacin da aka yi wannan baiko da aure, gashi nan wayo da ƙuruciya, kalle su.
Allah sarki, ana shar da ƙuruciya. Ya ƙwarai da gaske.
Yanzu nan kuma gashi nan hotonsu lokacin da a na yanzu kenan.
Wallahi kin ga har haƙoran shi mai gidan sun zube.
Kayya, to dai ka ji labarin wannan zoben alkawari.
Wannan shi ake ce ma inda rai da rabo, shekara 54 A cikin ƙasa. To amma da aka gano zoben, ta baiwa ita wannan matar mai bincike da ta gano nan zoben wani tukuici kuwa?
Kai kuma dai Haruna, dan Allah, tunda dai an gano zoben nan ka ƙyale su su farin cikin su. A nan dai ba a bayanin cewa an ba da tukuici ba, amma gaskiya inda ni ce wannan matar fa sai an bani tukuici.
To Gaskiya kam. To Badar, ni kuma labarin da zan bayar shine labarin wata mata barauniya a jihar Colorado ta Amurka.
Inna lillahi.
Ita wannan matar ta ƙware ne ga satar mota.
Mace?
Mace kuwa, an same ta da laifin satar mota, an kai ta gidan yari. To ana sako ta daga gidan yarin sai kuma ta sake tafiya wajen satar wata mota.
Ta ƙarasa ta wata? Mai hali baya fasa halin shi kenan?
Kwarai da gaske. To amma ke san a wannan karon abin da ya sa ta kasa satar wannan mota?
A'a.
Wannan motar babba ce, gingimari ce, kamar a kori kura ce haka ta je ta sata. To ita wannan matar da ta je satar motar nan
Gingima. To yanzu kai kin saba da sata 'yan ƙananan motoci.
Kwarai da gaske.
Haruna, ki tafi ki je ki sato gingimari?
Kwarai da gaske.
To ta iya tuka gingimarin, Haruna?
A'a, to ai rashin kasa iya tuƙa ta shi yasa aka sake kama ta. Kwana ɗaya bayan sako ta daga gidan yari, bayan zaman ɗaurin satar wata mota da ta yi, kwana ɗaya bayan haka sai ta ga wani mai tuƙa motar a kori kura
A
jiki, watakila zai fi tsari. Sai kawai ta zo ta shiga ta tada mota. To ko ta tada mota, ashe motar ba irin wannan ce mai automatic transmission ba. Wato giyar ta ba mai sarrafa kanta ba ce.
To, giyar ta ba wacce mai sarrafa kanta bace ba, manual ce.
Wannan ce giyar manual ce wadda sai ka tura nan giya biyu, ka tura giya ta uku.
Tura can baya.
Eh, to ita kuma bata iya tuka irin wannan motar ba. To da ta shiga, kin gane ko? Da ta shiga motar ta tada motar, ta fara tafiya nan fara tafiya, amma yadda za ta canza giya shine bata sani ba.
Siya ba ta sani ba. Amma da Haruna wannan an kama ta.
To da ta ga ta kasa, ba za ta iya ci gaba da tuka wannan motar ba, sai ta fita ta zura da gudu.
Sai ta zuru. Saboda abin da nake son ci maka, Haruna, yanzu idan aka kama ta shekara nawa za a ƙara ɗaure mata?
Eh, ƙwarai da gaske.
Gashi ka fito jiya.
Eh, to da ta fita ta zura da gudu, ita kuma motar a kori kura sai ta ci gaba da tafiya.
Kai, waɗansu ma dai. Sai ci gaba da tafiya.
Sai da ta kai ga wani turke na wani abun ruwa haka.
Yanda dai ya tokare ta dai ba ta ci gaba da tafiya ba.
Wani abu na gidan ruwa. Kin san a wasu ƙasashe akwai a inda ake yin rijiya haka ta ruwa, ko da aka yi gobara nan da nan motocin kashe gobara za su iya ɗiban ruwa daga wannan rijiyar. To sai a yi ma rijiyar wani baki haka na ƙarfe, a rufe ta da ƙarfe, a sa alama.
Haka, haka.
To wannan abin shi ya mata waiji.
Shi ya mata tuwo waigi kawai sai ta tsaya.
Sai ta daki wannan abun sai ta tsaya. Sai aka je aka bi matar aka sake kama ta.
To,
An sako ta ne daga gidan yari daga wancan laifin ranar 3 ga wannan watan na Mayu.
wai,
To yanzu an sake kama ta. An saka ranar 30 ga watan kuma.
zaman shari'a.
Eh, za a sake gurfanar da ita gaban kotu.
A yanke mata hukunci.
Ana zarginta da wasu sabbin laifuka da suka haɗa da satar mota da tuƙin ganganci da tuƙi babu lasisi da kuma ƙin kai rahoton haɗarin mota.
To, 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 ha'a.
To amma dai ita wannan motar yanzu an maishe ta 'yan sanda sun miƙa ta hannun mai ita.
Hannun mai ita.
Yayin da su kuma 'yan shafukan sada zumunta suke ci gaba da tattaunawa kan wannan batun har aka ƙirƙiro maudu'i, eh, aka sa #StickShiftFTW.
Aka samar da wani maudu'i kenan. Duk akan zancen satar motar aka yi.
A kan zancen satan motar, eh, ya ja hankalin mutane sosai a shafukan sada zumunta, Badariya.
To, to, sai mun ce Allah ya kiyaye, kuma Allah ya kyauta, amma dai Haruna zan so in ga zaman kotun nan.
Amin, amin. Amin, amin. Gaskiya.
Saboda laifuka shi ne ai.
Tsuru tsuru kenan, ƙwarai da gaske.
To Haruna, labarin da ke gaba na gabana ni ma a nan ina iya cewa shi ma na satar ne, amma na mutane.
To masu
Masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa a Najeriya, kuma a can a jihar Ondo.
a wace ƙasa kenan? A gida Najeriya ma kenan. To,
Wato abin da ya faru shine 'yan sanda ne a birnin Akure suka kama waɗansu mutum biyar da ake zargi da satan mutane domin neman kuɗin fansa.
Mm.
To amma fa bacci suka shirga bayan sun sha ƙwaya sun yi marakas.
To, wajen satar mutanen.
Sun gama sun sace mutanen. Abin ma da ya faru shine ai matar fasto, limamin coci, da waɗansu kaman a ce masu ibada tare da su mutum biyu suka sace.
Mm. Eh, eh haka. Eh,
Saboda haka da aka ɗauke su sai aka tafi da su. To su dai waɗannan mutane masu satan mutane sai suka yi markas da ƙwaya.
dama sun sha, dama ke sun ba sa irin waɗannan ayyukan sai sun fita hayyacinsu.
Ba sa cikin hayyacinsu. To ita wannan
Dama ko da suka sace su sun yi mankas da ƙwaya kenan.
to ita wannan ƙwayar bacci ta sa suka shirga.
To fa.
Da suka shirga bacci, waɗanda aka sace sai suka tsere.
Mm.
Kuma su 'yan sanda sun ce daman an riga an zo an kawo musu bayani kan cewar an yi satan mutane, saboda haka da matar fasto da waɗansu guda biyu, don haka ana neman su. To dai ba a gansu ba. Daga baya su dai suka gudu.
Mm.
To a cikin waɗanda aka sace ɗin ko akwai wani ma shi daban, shi kuma yana tsintar dodon koɗi.
To, aka sace shi, eh.
Snail kenan ko a gona aka sace shi.
Mm.
To su kuma waɗannan da suka zo suka shirga bacci, sai da kawai ina ga bayan sun tashi daga bacci ne ba su ga mutanen ba.
Mm.
To kuma wata rana katsaham sun shiga cikin gari.
Mm.
Kawai sai wani ya gane ɗaya daga cikinsu.
To fa.
Sai ya ce ai suna daga cikin waɗanda suka yi wannan tafiya da mutanen na garkuwa da mutane da suka yi. Saboda haka sai 'yan sanda suka kama shi. To daga nan ne aka zaƙulo sauran.
Wato sun dai sun saci mutanen sun kai su wajen ajewa, amma kuma sai bacci ya ɗauke su.
Sun yi markas ne. Eh, saboda ba kai.
Su kuma mutanen suka gudu. To ke ga kenan su wannan shan ƙwayar ya zama musu
Su waɗannan waɗanda aka sato ɗin, shan ƙwayar da aka yi ya zama musu gobarar titi a Jos.
ya amfane su, su kuma ɓarayin
Sun samu sun kuɓuta su kuma.
shan ƙwayar ya ja musu. Ba wai sun yi asarar waɗanda suka kama ba, har ma ya zama sanadin an kama su.
To ka gani.
Da yake kin yi maganar Najeriya, ni ma akwai wani labari da zan na wani lamari da ya faru mai ban dariya za a ce ko ban mamaki a jihar Ekiti, ita ma a kudu maso yammacin Najeriya inda jihar ta Ondo take.
To. Najeriya.
Ke san shan rantsuwa da ake yi?
Na wannan kama aiki.
Na, to yawanci ana yin sa ne da ko dai Alƙur'ani ko kuma Bible.
Da shugabanni ke yi ko? Ko wani aiki. Haka.
To amma a wata ƙaramar hukuma da ake kira Ikere Ekiti, shi shugaban ƙaramar hukumar Olu Adamu Lekun ya fito da wani sabon salo na rantsuwar.
To.
Ya ƙara wani abu a kan littafin Bible da Ƙur'ani.
Ban gane ba.
Kin san abin da ya ƙara da shi?
To. A'a.
Adda.
Eh?
Ai gashi nan kin gani. Gashi nan yana ba ɗaya daga cikin waɗanda ya naɗa muƙaman siyasa rantsuwa.
Adda?
Za ka riƙe, in kai Kirista ne za ka riƙe Bible, sannan kuma a hannun dama ka riƙe adda a hannun hagu sannan ka sha rantsuwa.
Bible. Haruna.
In kuma kai musulmi ne za ka riƙe Alƙur'ani a hannun dama ka riƙe adda a hannun hagu sannan ka sha rantsuwa.
Haruna, ita addar me za a yi da ita a shan rantsuwa?
Wato ita addar alama ce ta wani gunkin masu addinin gargajiya da ake kira Ogun. So kuma shi wannan gunkin ana ɗaukar shi da cewa shi ne gunkin da yake iko da ƙarafa.
To.
To don haka shi shugaban wannan ƙaramar hukuma yake ganin ka yi rantsuwa har da shi wannan gunkin.
Ni na ɗauka ma fa wai idan ka yi rantsuwan ne in kuma ka zo ka yi almundahana ka sace kuɗin jama'a, to amfani da shi a sare hannun jama'a.
A sare ma hannu. A'a, a'a.
A sare hannunka da ka yi sata idan a matsayin shugaba.
Kuma dama waɗanda ya rantsar ɗin waɗanda ya naɗa ne a muƙamin masu bashi shawara da kuma masu kula da mazaɓu a can a ƙaramar hukumar ta Ikere Ekiti.
Eh. To.
Kin san a nan za a ce mutum zai sha rantsuwa zai kare kundin tsarin mulki, zai wa kowa adalci, ba da nuna son kai ba, zai kare dokoki, ba zai bayyana sirrin ƙasa ba.
Na'am. Haka. Yanda dai aka saba dai.
To amma a cikin shi tasa rantsuwar shi wannan shugaban ƙaramar hukuma zai ce maka ne ka ce daga yau na alƙawarin zan zama mai biyayya ta gaskiya ga Bawo. Wato Bawo shine gwamnan jihar Ekiti.
To.
Sai kuma da kuma mataimakinsa Da jam'iyyar APC da shugabanninta. Sannan kuma ka sake rantsuwa cewa ka rantse za ka ɗauki umarni daga shugabannin nan, kuma idan ka kasa yi, gunkin Ogun ko Alƙur'ani ko Bible ya kashe ka.
Kai.
To wannan ita ce sabuwar rantsuwar da shi shugaban ƙaramar hukuma ya fito da ita.
Haruna Ba abin da zai sa in yi wannan rantsuwa.
To kuma yanzu abinda wasu suke dako su gani shine, shin dokar ƙasa ta yadda da wannan a ƙara wani abu bayan littafan Bible da Alƙur'ani wajen shan rantsuwa da kuma sauya irin rantsuwar da ake sha ko kuma a'a?
Alƙur'ani da Bible da aka san. Na'am.
To yanzu abin da ake jira a gani kenan. To Badariya, ina ganin saboda lokaci nan za mu naɗe tabarma wannan shirin na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu na wannan makon. A madadinki nake cewa mu kasance lafiya sai wani makon.
To an gaishe da Haruna Shehu Tangaza. Kuma ƙarfe 9 saura minti 10 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To yanzu kuma ga Habiba Adamu da filinmu na Lafiya Zinariya.
Masu sauraro, barkamu da sake saduwa a sabon shirin Lafiya Zinariya wanda ni Habiba Adamu ke gabatarwa daga nan sashen Hausa na BBC. Kuma shirin na yau da yardar Allah zai mayar da hankali ne kan batun jinin haila, wato jinin al'ada, musamman ma ga 'yan matan da ke tasowa ko waɗanda suke gab da farawa. Yayin da kuma a makonni masu zuwa za mu duba matsalolin da wasu 'yan mata, musamman 'yan makarantar kwana, ke fuskanta wajen samun audugar mata a yayin al'ada da rawar da ya kamata iyaye su taka wajen samar da ita. To za mu buɗe wannan babi ne na batun 'yan mata masu jinin al'ada da hirar da na yi da wata likitar mata da ke aiki a asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wase a jihar Kano da ke arewacin Najeriya, wato Dr. Maryam Suleiman. Ta fara bayani ne kamar haka.
Jinin haila wani abu ne na al'ada da kowace mace take yi da zarar ta kai shekarun ta fara haila, wanda shekarun nan za su iya kama daga shekara 9 zuwa abin da ya sama. Ba a so dai mace ta wuce shekara 16 ba tare da ta fara jinin haila ba. Amfanin jinin haila ga baki ɗaya shine yana samu a fitar da kwai wanda shi zai iya haɗuwa da na namiji ya zama ɗa. So jinin haila yana samuwa tun asali domin duk wata mace ita kanta tana cikin tata mahaifiyar tun tana kamar wata 5 a cikin mahaifiyarta, za a saka duk ƙwayayen da za ta iya fitar da su a rayuwarta, wanda sukan kai akalla adadin miliyan 7 a lokacin. So a hankali a hankali wasu suna mutuwa har zuwa sanda za a haife ta, wanda za a iya samun akalla miliyan 1 zuwa 2. So su ma haka za su zauna cikin kamar abin da muke kira hutu ba tare da sun yi wani aiki ba har sai ta kai shekarun da za ta fara jinin haila, sannan sai aikin su ya fara. So a kowane wata a cikin wannan kamar kundin da suke gabaki ɗaya kwayayen a ajiye, Allah ya riga ya halatta ya saka su gabaki ɗaya. So kowane wata akalla guda shida za su fara girma kamar ƙarƙashin aikin wani sinadari wanda kwakwalwarta za ta fitar. A hankali suna girma suna girma har sai ya kai ɗaya daga ciki zai zo ya fi kowanne girma, wanda shi za ta fitar. Shi ne yake da damar ya iya zama ɗa. So idan har bai haɗu da na namiji ba, to a bayan wasu 'yan kwanaki aikin shi zai ƙare. Akwai sinadaran da ita kanta mahaifarta take fitarwa. So wannan sinadaran za su janye, sai mace ta fara zubar da jini. Kamar yana nuna cewa wannan kwan bai haɗu da na namiji ya kyankyashe ba. So sai ta fara zubar da jini, mahaifar ta wanke kanta. Da zarar jinin na ya fara zuma, shi kuma sai a fara sake sabon cycle na wannan sake yin al'adar. Haka za ta yi ta yi ta yi ta yi ta yi. Idan kamar misali duk sanda ya haɗu da na namiji ya kyankyashe ya zama ɗato, wannan watannin da ciki zai zauna ba damar ta yi haila kenan. So shine ake ganin cewa mace idan tana da juna biyu kwata-kwata ba ta yin haila. Haka zai ta faruwa har sai wannan ƙwayayen da aka sa baki ɗaya a cikin ta tun tana ita kanta wata 5 a cikin tata mahaifiyar sun ƙare tas, so sai ta daina haila. Shine abin da ake kira kamar a likitance menopause.
To kamar misali, me ya kamata mace ko yarinya ta idan ta fara haila?
So abu mafi mahimmanci shine kowace yarinya da zarar ta fara girman da ta kai shekarun da za ta iya fara haila, ya zamanto an samu wata babba da ta gaya mata Ta san cewa wannan ba wata matsala ba ce, kuma abu ne da kowace 'ya mace lafiyayya ake sa ran ya kamata ta fara da zarar ta kai wasu shekaru. So ya kamata ta sani, saboda ƙananan yara da yawa suna shiga cikin wani hali idan kawai suka ga jini yana zuba daga jikinsu, ba su taɓa sanin cewa za su iya yin wannan haila ba. So dole za a gaya mata ta san menene, ta san cewa ba wata matsala ba ce. Wasu yakan zo musu da ciwo, a taimaka mata idan ta samu irin wannan. Sannan kuma yanda za ta tsaftace kanta yayin da take haila, domin idan ba ta yi kiyaye da wannan tsaftar ba, kin ga zai zo yana bata mata jikinta, ko bata san yanda za ta yi ta gyara jikinta yayin da take haila ba. Dan yara da yawa sukan samu wannan matsalar domin ba su san menene ba, ko kuma yakan bata su musamman a makaranta. So ya zama musu kuma wani abu da zai je janyo yara yan uwansu da za su iya gani su tsokane su. In sun san yadda za su kula da kansu, kin ga duk wannan ba zai faru ba.
Likita, ki magana akan ciwo, wasu matan sukan samu matsanancin ciwon mara ko ciwon ciki a yayin jinin al'ada, me ke kawo hakan?
Shi wannan ciwo yayin al'adar wato kashi biyu ne: akwai wanda matsala ke kawowa, akwai wanda kuma haka nan yake faruwa. Akwai sinadaran da ake tunani kamar an fitar da su sukan taimaka, wannan abin da ake kira prostaglandins, yayin da mace take al'ada, wannan za su iya sa ta ciwo. Wani lokacin kuma kamar tsukewar bakin mahaifar shi yake kawo wannan ciwon. Shi sa wasu da zarar kamar sun samu juna biyu, sun haihu, mahaifa ta dan buɗe, sukan samu sauƙin ciwon mara. Amma ga yara ƙanana yawanci wanda a farkon shekarun al'adarsu, yawanci babu wani dalilin da yake kawo wannan ciwon. Har yau ba a gano menene yake kawo wannan ciwon ba. Ana tunanin akwai kamar alaƙa ta abubuwa da yawa wanda ya faru daga na wasu abubuwa da ake fitarwa, wanda shi kan shi kwan wannan din ovaries din na mace zai iya fitarwa, ko ƙwaƙwalwa kanta za ta iya fitarwa, wanda zai iya kawo mata wannan ciwon mara. Sannan kamar waɗanda misali sun ɗan girma, da ba lallai suna ciwon mara yayin al'ada ba, so wannan akwai wasu watakila abubuwa da za su iya tasowa, kamar misali na kamar ƙwayoyin cuta sun shiga cikin mahaifarsu, abinda ake kira pelvic inflammatory disease, zai iya sawa su dinga ciwon mara yayin da za su yi al'ada, ko kuma ƙari ya fito a mahaifa, kamar misali a ce uterine fibroids abinda muke, ko kuma shi kan shi kwan mahaifa yana da matsala kamar ovarian cyst. Waɗannan suna iya zuwa da ciwo yayin al'ada. Dan akwai abin da muke kira endometriosis, wanda shi wannan asalin kamar shimfiɗar mahaifar ce kamar take barbazuwa ta shiga kan wuraren da bai kamata a ce suna gurbin lokacin har hanjin mace. So duk wannan yakan kawo tsananin ciwon mara yayin al'ada. So akwai kamar ciwon al'ada na al'adar kanshi ga ƙananan yara, sannan ga matan da suka girma su kuma watakila yawanci akwai abin da yake kawo wanda sai an zo an bincika an gano menene, an yi maganin shi, sannan sai a samu sauƙin wannan ciwon mara.
To amma a likitance akwai magani kenan?
Eh, akwai magani, musamman ga waɗanda aka gano ga wani dalilin da yasa suke yin ciwon mara. Ga ƙananan yaran su kuma mafi akasari ana ba su magungunan da suke sauƙaƙa ciwo, analgesics kenan, kala kala mataki, saboda shi wani abu ne na lokaci, kusan daga baya akan sami sauƙi. Just like particularly idan kamar a ce yarinya ta yi aure ta haihu, yawanci yakan tafi ba tare ma da ta san sadda zai tafi. Kaɗan ne za a ce kamar yakan zauna tsawon lokaci, ko da ma bayan sun haihu za su ci gaba da yi. So akwai maganin da ake farawa tun kafin ma, da zarar ta gane yanayin yadda al'ada take, ta san yadda sanda al'ada ta za ta zo, akan fara maganin kamar akalla kwana 2 kafin jini ya fara zuba. So yakan taimaka sosai ya yi sauƙi, saboda na ce miki akwai sinadaran da yake fita da yake sa ciwon marar. So magungunan kamar suna zuwa su kamar share waɗannan sinadaran ne daga cikin jininta, wanda wannan zai taimaka ba ta yi ciwon mara ba yayin al'ada.
Sai ku biyo mu cikin shirin Lafiya Zinariya na makon gobe don jin cikakkiyar tattaunawar da na yi da wasu 'yan mata. Amma kafin sannan, daga nan sashen Hausa na BBC, ni Habiba Adamu ke cewa mu huta lafiya.
To an gaishe da Habiba Adamu da filinmu na Lafiya Zinariya. To don kuwa duba shafinmu na intanet a bbchausa.com, mun wallafa wato labarin da ke cewa gwamnatin jihar Zamfara ta nisanta kanta da sulhu da 'yan bindiga. Sannan kuma akwai mai mutane da suka kusa mutuwa suke gani. To kafin mu sallama, ga bitar wasu daga cikin kanun labaran da muka kawo muku. Kun ji cewa rikici ya ƙara tsanani a arewa maso gabashin Ukraine bayan dakarun Rasha sun ƙaddamar da sabbin hare-hare a iyakoki a ranar Juma'a. Daga Rasha kuwa, an canza wa ministan tsaron ƙasar Sergei Shoigu aiki zuwa sakataren majalisar tsaro.
Sannan rundunar sojan Isra'ila ta ce ta buɗe sabuwar hanya don bayar da dama kayan agaji su isa arewacin Gaza tare da haɗin gwiwar Amurka. To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Daniel Ochai, Zulaiha Abubakar ke cewa mu kwana lafiya daga sashen Hausa na BBC.